Allah. Mu ba bayan Allah bane. Manzan Allah shi kaɗai ne bawan Allah. Mu bayin manzan Allah ne. Allah sa ana fahimta. Mu bayin manzan Allah ne. Manzan Allah shi kaɗai ne bawan Allah. Manzan Allah shi kaɗai ne masoyin Allah. Mu masoya manzan Allah ne. Manzan Allah shi kaɗai ne hadimin Allah. Mu hadiman manzan Allah ne. Manzan Allah shi kaɗai ne ɗan gatan Allah. Mu ɗan gatan manzan Allah ne. Manzan Allah shi kaɗai ne ɗan gaban goshin Allah. Mu ɗan goshin manzan Allah ne. Mu ba mu isa mu yi kunnen doki da manzan Allah a gun Allah ba. Mu ba mu isa mu saurari Allah ba, dan ba mu isa ya yi magana da mu ko mu yi magana da shi ba. Manzan Allah ne kaɗai ya isa a gun Allah, Allah yi magana da shi, shi ma manzan Allah ya yi magana da Allah. Mu muna ‘yan bayan annabi, muna magoya baya annabi, muna ‘yan amutan annabi, muna ‘yan gani kashenin annabi, muna waɗanda suka sallama.
Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato har kullun jama'a, ƙoƙarin da muke koda yaushe shine kamar yadda muka faɗa a koda yaushe, shine ƙoƙarin baiwa tantance tsakanin matsayin Ubangiji da kuma matsayi na annabawansa. So matsalar da muke samu shine har gobe su 'yan bida'a suna ƙoƙari ne su cakuɗa addini, su wato ainihin haɗa abubuwa wanda ba sa matsayi ɗaya su zama matsayi ɗaya. Kowa ya sani duk wa'inda duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. Wannan alam ɗin mala'iku sun shiga, sannan kuma annabawa sun shiga, aljanu sun shiga, mutane sun shiga, dabbo, dukka duk abin da ba yasa muke cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ko shakka babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da daraja, darajar da tafi kowa, ba wanda yake inkarin wannan sai kafiri. Duk wanda ya inkarin darajar annabi kan kowane irin abin halitta, to ko shakka babu wannan mutum ya yarda. To ko shakka babu darajar annabi, fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan sauran halittu, wannan ba abu ne wanda kake buƙata sai ka gaya wa mutane ba, domin a fili yake, a fayyace yake. Domin kowane mutum, ko da baka yi karatu ba, ka san in an ce manzon Allah, to ana maganan wanda yake sama da kowa ne ga kuma bayan ubangijinsa. So amma idan an ce Allah fa, to shine Rabb, ubangijin kowa da komai baki ɗaya. To amma kaga wannan magana da mutumin ne yake yi gaba ɗaya magana ce wanda take da molanka, babu aya babu hadisi. Hasali duk maganganunsa sun ci karo da karantarwan annabin da yake magana a kai, sannan sun ci karantarwan Ubangiji da soshin Qur'ani. Idan ka ce mu ba bayin Allah bane, bayin annabi ne, me ma'anan bawa yake nufi? Bawa yana nufin wanda yake ƙarƙashin wani kuma yake masa hidima domin ya sakanka masa. Misali, mu duk bayan Allah ne, muna ƙoƙarin yi wa Allah hidima don gujewa na farko azabarsa. Sai tambaya ta farko shine, wa ke yin azaba? Kaga Allah kaɗai ke yin azaba. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Na biyu, muna bautawa Allah don samun rahamarsa. Kaga nan an hada da ar-ragabatu da ar-rahaba, sai ya hada da kuma da al-khawf war raja. Kenan wa ke bada rahama? Amsa shine Allah. Wa ke gafarta zanubai? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wane ne yake gafarta zanubai in ba Allah ba? To kaga anan idan ka kira bawa ya tattara wa'annan abubuwa. Sannan idan muka duba da ya ce mu ba bayin Allah ba ne, bayin manzon Allah ne. Shin Allah ne ya faɗa haka? Manzon Allah ne ya faɗa haka? A'a. To sai mu ce maka qul a antum a'lamu am Allah. Duk wannan fa galibi shine tunanin yan ɗariƙo a yau, shine ƙoƙarin allantar da manzon Allah da mai da shi matsayi ɗaya da Ubangiji, wanda shine kuskuren da Kiristoci suka yi game da Isa ɗan Maryam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kar ku kuzuzuta ni, domin Annabi ya san za a sami irin wa'innan wulat din. Annabi ya ce kar ku kuzuzuta ni kamar yadda Kiristoci Suka kuzuzuta Isa da Maryam. Domin ni bawan Allah ne, manzo Allah ne. Ku ce bawan Allah ko manzo Allah. A duniya babu sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so kaman ka ce mishi bawan Allah, manzo Allah. Qur'ani, sunan da Allah ya kira manzo Allah da shi, matsayi biyu yake da shi a wajen Allah. In ka hada, sai ka hada da khulla, khalilin Allah ne. Na farko bawan Allah ne manzo Allah, kamar yadda kowa yake bawan Allah, sai dai a cikin bayan Allah shi annabi ya fi kowa. Nabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne, bawan Allah. Aya ta tabbatar: subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Alhamdulillahi allazi anzala ala 'abdihi alkitaba. Duk wannan abd abd duk yana nufin manzo Allah ne. Haka nan matsayinsa na biyu bayan kasantuwansa matsayin bawa mai neman buƙata wajen Allah, kamar yadda sauran bayi suke da bukatu a wajen Ubangiji, sannan manzo ne. Shi sa annabi da ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, sai ce yuha ilayya, ni mutum ne irin ku, amma sai dai bambanci na da ku da darajar da Allah ya mai shine ana mun wahayi, ku ba muku wahayi. Da haka ba wanda zaka kwatanta shi da darajar manzo Allah. Kamar yadda Faza zai fada cikin baiti ya ce afir rusul man bil hashimi yushabbahu rasulun karimun ma asaqatu rabbahu. Duk cikin manzanni akwai wanda zaka hada da bahashimi irin manzon Allah? Manzon Allah karimi ne, ma asaqatu rabbahu. Haka ya fada: haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Wuta ta haramta ta ci zuciyar da ta so manzo Allah. Mala'ikatur rahmani qalat bi fadlihi wa han kama han muhib muhib li waslihi. Jazaa'u muti'ihi harirun wa janna. Fama huwa illa min jahannama junnatun. Wa da qaulul kuffari asabathu jinnatun. Duk wannan yabo ne aka wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk yaban da zaka wa annaba da matsayin da zaka kai shi bai kai matsayin da Allah ya aji shi ba, ba kuma zaka yi abin da yake sama da na Ubangiji ba, domin duk abin da kai sama da na Ubangiji to halaka ce. Sashi yana da kyau, kamar yadda mai ahali ya faɗa, mai ahalar ya faɗa cewa ya kifa inda amrihi wa nahyi, mu tsaya inda aka umarce mu da kuma inda aka hane mu, inda aka ce ka tsaya, domin shi addini yana da limit. Komai da ka gan shi cikin addinin musulunci yana da limit, kuma da zaran an wuce limit din sai ka lalace. Kai kuma ba ma komai ba ma, ba ma addini ba, duk wani abu na rayuwa ya zai limit. Abinci in zaka in ka cika gishiri ya lalace, siga in ka cika siga akan abin sha ya lalace, komai in ka yi shi kama da kima ya lalace. Haka soyayya in ka yi ta sama da kima, soyayya ta lalace. Ƙiyayya in ka yi ta sama da kima, matsala za a samu. So ashe a nan wajen yana da kyau kar jahilci ya ringa jagoranta mu, ilimi da dalili ya ringa jagoranta mu. Yanzu idan ka ce mu bayan manzo Allah ne, ka ƙibe mu, annabi ne kadai bawan Allah, shi annabi bawan Allah ne, mu kuma bayan annabi ne. To ya zaka yi da ayar da Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi? Kaga a nan nabbi ibadi, gaya wa bayina, kai kuma kace a'a, bayin annabi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wannan malamin ban san a ina yake ba, amma dai duk dai wannan magana suna magana ne da yawun juna, saboda wani ba zai taɓa fitowa ya masa inkarin abin da ya ba. Mu kuma wani ahlus sunna ya fito ya faɗi sabanin abin da sunna yake kai, za mu masa inkari. Kafin mu fito ma wasu za su fito. Amma shi yasa nake cewa wannan aqida ce wanda kusan dukkaninsu sun yarda da ita, domin shine abubuwan da suke ƙoƙarin tabbakawa. Da haka ya Rasulullahi ya taimake ni, duk ba irin abubuwan ba kenan. Ya Rasulullahi ya taimake ni, ka ce ya Allah ya taimake ka. To kaga anan wajen wa idza sa'alaka anni ibadi anni wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim, duk ya ibadi, ya ibadi, ya ku bayina. Amma ka ce a kuskure ne Allah ya yi, wato ka ce Allah ya gyara ko kuskure ne Allah ya yi. A ce mu ce mu bayan Allah ne kuskure ne, dai bayan annabi. Annabi yayi tawaye, yayi bara'a da maganar da kai ba da yawon manzo Allah ba, ba da yawon Qur'ani ba, ba da yawon hadisansa ba. To a taƙaice a nan wajen muna kiran mutane su je su yi karatu, mu karanta tauhidi, mu fahimci addini, mu tsaya ga gaskiya ɗaya. Kar mu yadda wawaye su riƙa amfani da jahilcinsu da son ransu.
Suna ruguza addini, suna watsa addini. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah zai tambaye mu duk abin da muke faɗa. In baka da dalili, zai zama hujja a kanka. Allah ka shirya da mu. Wannan shine a takaici ƙarin bayan da zan yi. Wallahu ta'ala.